Hukumomin jamhuriyar Benin sun ɗage matakin haramcin sauke hajojin Nijar a tashar ruwan Cotonou bayan da aka samu ƙarancin cunkoso a tashar da 'yan kasuwan Nijar suka saba amfani da ita. Wannan matakin na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya sanar da shirin koma hulɗa da jamhuriyar Nijar watanni 5 bayan juyin mulki. Sai dai rashin buɗe iyakar Nijar da Benin sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS ya sa ƙungiyoyin 'yan kasuwa na Nijar da ma dai wasu sauran 'yan ƙasar yin fasara iri daban-daban game da wannan mataki. Kamar yadda za ku je cikin wannan rahoton da Gazali Abdu Tasawa ya yi mana daga birnin Yamai.
Hukumar tashar ruwan Kwatanin ta ce dama a baya ta ɗauki matakin haramta sabke hajojin ƙasar Nijar ɗin ne a sakamakon yadda takunkumin tattalin arziki wanda ƙungiyar ECOWAS ta saka wa ƙasar ta Nijar bayan juyin mulki da matakin rufe iyakoki da ƙasar ta Nijar ya sanya 'yan kasuwar Nijar suka kasa kwashe tarin hajojin nasu waɗanda suka makare tashar ruwan ta Kwatano har babu wurin ci gaba da aje su. Amma bayan da 'yan kasuwar Nijar suka fice da wasu daga cikin kayayyakin nasu ta hanyar Lome, a yanzu an samu sarari a tashar ruwan Kwatanin wanda zai iya baiwa 'yan Nijar ci gaba da shigo da hajojin nasu ta wannan hanya. To sai dai Alhaji Yakuba Dan Maraɗi, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare a ƙasar ta Nijar ta Siyan, ya ce dama sun san arina, amma kuma babu tabbas na za su ci gaba da aiki da Kwatanin a nan gaba.
To daman kasan mu mun daɗe muna cewa daman sun ɗauki mataki ne wanda ya zama musu ƙarfen ƙafa. Mahi yawancin kuɗin shigarsu suna shigo musu ne ta port, kuma a port ɗin nan kashi 70 zuwa 80 daga cikin 100 abokan mu'amalar su su ne mutanen Nijar. Mu mun san da dama abun ba zai je ko ina ba. Daman kuma al'amarin Kwatano ya ishe mu, don insha Allahu ba izini ba da suka ba da a kawo kaya port ɗinsu, ko da sun buɗe iyaka ne, in Allah da muka ɗauke kayanmu da suke cikin ƙasarsu, to za su gane shayi ruwa ne.
Shi kuwa Alhaji Salisu Amadu, ɗan kasuwa kuma ɗan fafutuka a jamhuriyar ta Nijar, na ganin ƙasar ta Benin ta buɗe tashar ruwan ne don neman cin moriyar man fetur da Nijar ɗin za ta fara fitowa a sabuwar shekara ta hanyar ruwan ta Kwatano zuwa kasuwannin duniya.
Wannan abun wayan banza ne, son kai ne. Magana mai ce mai ne zai yi ka shiga. To shine suka buɗe wai abin ni to ku Nijar tun da yanzu mai yana gangarawa da mu da ku muwa muna da kashi a ciki kenan a buɗe tashar ruwa na saboda a je a sai da mai. Ba wannan ba ne abin yi. A buɗe iyakoki tukun duka gaba ɗaya. Yo mutanen namu in sun tafi can furkin sun ɗauko kayan, ina za su biyo? In suka je kenan su yi kewaye su biyo daga Lome kuma da Burkina, kana kuma mu zo mu kaka Nijar dan dai kurin bu abin da muke yi ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa yan Nijar, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa da sunan shi kuma ina muku kyakkyawan fatan alkhairi. To masha Allah, masha Allah, wannan abin da hukumomin na Nijar suka yi game da port ɗin Cotonou, so wannan abin ya birge ni matuƙa gaskiya. Ni dai a nawa ra'ayi dai gaskiya yadda sun kai rejetan wannan ƙudiri na Talon da ya ce ya buɗe port ɗin Benin na domin 'yan kasuwa su ci gaba da kawo kayayyakin su ta wannan ɓangaren. Sai 'yan kasuwa namu na Nijar suka fitar da sanarwar cewa ba za su yi aiki da wannan port ɗin ba, kuma suna kira ga dukkan 'yan kasuwar Nijar su ci gaba da aiki da port ɗin da ake aiki da su tun bayan juyin mulki, wato ma'ana ta Lome ta Burkina zuwa Nijar kenan. So masha Allah, gaskiya na yi farin ciki da jin wannan, ko in ce da ganin wannan takardar tasu da ta fito daga 'yan kasuwa namu na Nijar. So Allah Ubangiji ya taimaka ya ƙara ɗaukaka ƙasanmu, ya kare mana shugabanninmu, ya ƙara musu lafiyar nisan kwana da haɗin kai insha Allah. Allah Ubangiji ya ɗauka ƙasashenmu guda uku nan na Sahel. Allah ya ɗaukaka su, Allah Ubangiji ya kai mu matsayin da duniya za ta yi tinƙaho da mu, duk da yake yanzu ma ana tinƙaho da mu, amma saboda munafurci na ƙasashen Turawa sun ƙetowa su nuna irin arzikin da Allah ya muna. To amma yanzu a hankali gashi nan gaskiya tana ta bayyana. Allah na ta bayyanar da al'amarin insha Allah. So alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. 'Yan uwa, mu ci gaba da yi ma shugabannin mu addu'a, mu ci gaba da saka ƙasar mu a cikin ƙasashen mu a cikin addu'o'i insha Allahu. Duk wani munafurci na azzalumai da munafukai sai Allah ya warware mana shi insha Allah, kuma sai Allah ya maida musu sharran su akan su insha Allah. Ƙasashen mu sun ɗau hanyar girgijiya da ikon Allah, sun ɗau hanyar kaiwa tudun mun tsira da ikon Allah. Abin da ake buƙata gare mu 'yan ƙasa shine mu haɗa kanmu, mu kasance masu haɗin kai kamar yadda muka taso daga tasowar wannan al'amari, 'yan ƙasa gaba ɗaya suka dunkule suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To muna so a ci gaba da zama a haka, a ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu haɗe kanun mu wuri ɗaya, Duk wani wanda zai kawo mana tarnaƙi a cikin wannan tafiyar mu kawar da shi. Mu kawar da shi insha Allah har sai mun ga ƙasar nan ta kai tudun mun tsira. Sannan shawara ta ga shugabannin mu na CNSP, musamman shugaban ƙasa mai girma Abdurrahman Tchiani, shawara ta gare su shine ba maganar cewa wai za a ba da mulki nan da nan da 'yan watanni ko shekara 2 ko 3 za a dawo da mulki ga za a yi zaɓe. A'a, maganar zaɓe a aje ta gefe. 'Yan ƙasa dai an ce mulkin danmu ne ake yin shi dan ƙasa ko dan 'yan ƙasa dan talakawa ko, to mu kuma mun ce ku zauna har sai kun gyara ƙasa, har sai ƙasa ta dawo kan turba, ta dawo kan tsari. Sannan insha Allahu da ikon Allah sai a wannan ɗin. Sannan sai a yi zaɓe, a zaɓi kuma shugaba na kirki na gari wanda ya dace da tsarin ƙasarmu. Sannan in so samu na mu muna so wancan tsohin kanun 'yan siyasa na dama duka a kawo wata dokar za ta hana musu sake tsayawa takara zaɓe su neman shugabancin ƙasa. Sannan a kawo dokar za ta ba da damar cewa matasa za su shiga su yi siyasa, a zaɓe su su zama shugabannin ƙasashe. Daga shekara 30 abin da ya kai a 50, daga ɗan shekara 30 zuwa 50 za ka iya yin shugabancin ƙasa. Amma duk wanda haura shekara 50 ya kamata a soke shi daga siyasa, a soke shi daga takarar siyasa. Saboda waɗannan 'yan shekara 50 zuwa saman nan su suke wahalar da mu, suke kashe al'umma, suke kashe matasa. Matasa kuma su ne ƙashin bayan al'umma. Duk tahiyar da babu matasa a cikinta to tahiyar nan tana naƙasu. So dole in za a yi tahiya ana so tahiyar nan ta yi inganci sai an tafi da matasa, dole ne. Sannan abu na gaba kuma a yi ƙoƙari a bunƙasa harkar ilimi. Sannan ilimin ma kuma ya kamata a bunƙasa shi da harshen mu na gida wanda muke amfani da shi, ba wai harshen ƙasashen Turawa ba. Harshen na Turawa sun gana mu na ba ne, sun azabtar da al'ummar mu. Shi yasa mafi yawancin al'ummar mu duk wanda zaka ga an sa wasu an sa su a makarantun ne da sun kai mataki na gaba na matsayin secondary ake cewa primaire, sun kai secondary sai ga mafi yawanci nan ake barin su, a nan ake zubar da su. Saboda karatun turancin ba iya shi aka yi ba. Yanzu hatta daidai da malaman masu karantarwa da yawa za ka ga turancin bai wadace su ba. So amma idan da harshen mu ne na gida ake yi namu na haifuwa na iyayenmu. So ba wanda zai ce ba zai fahimta ba. Duk wanda zai ma bayani zai fahimta dalla dalla. Sannan a saka matasa da kuma duk masu ilimi dai a saka mutane su karatu harkar technology. A karanci technology saboda ƙasa ba ta ci gaba dole sai da masu ilimin technology wanda za su ilimin ƙirƙire-ƙirƙire, za su ƙirƙiro abubuwan da ya kamata a ƙera na ƙere-ƙere a cikin ƙasa. Sannan matasa irin mu 'yan zaman banza masu hita ƙasashen waje neman kuɗi, musamman a nan ƙasar Libya. Idan ka zo Libya za ka ga 'yan Nijar malam kamar a Libya aka haife su. Matasa masu jini a jika suna nan birjik har ma ba su kalatuwa sun ka haɗi a wuri ɗaya. So ya kamata a yi dabara za a dawo da su gida. A samu wuri na musamman, gwamnati ta ware wuri na musamman, a hitar da wuri daji na musamman wanda za a yi noma na zamani, a kawo kayan noma na zamani wanda za a sa a wuta a yi komi da komi da noma za a yi da wuta, ga ruwa wadatacce, komi da komi za ku yi noma. Masu buƙatar noma a sa su, a ba su ɓangaren noma, masu buƙatar kiwo a ba su ɓangaren kiwo, masu duk kowace irin sana'a kake so dai a kawo ka, a sa duka sharuɗan za a sa dokoki a baka sana'a ko kuma a kawo a kai ka wurin da kake za ka koyan sana'ar, in ka iya a baka jari da abubuwan da ya kamata ka yi sana'ar. A yi shi a rubuce da ƙa'idodi komi da sharuɗɗa. In ma da mai unguwa za a samu da iyayen da komi da komi dai ta yarda abun nan za ka kai amfani da shi ne ka kafa sana'ar ka, in ka yi ƙarfi lokaci kaza za ka dawo da shi. Ba wai za a baka ne ka je ka cinye kuɗin ƙasa ba. A'a, za ka yi ƙarfi ne, za ka yi sana'ar ne ka je ka yi, in ka tashi za ka je za ka dawo da shi. Sannan kuma kowa a sa mishi a ranshi cewa idan ka yi ka ci gaba so ka taimaka ma wasu su ma su ci gaba. A taimaka ma wasu su ma su ci gaba. Kowa ya sa haka a cikin zuciyarsa, za ka taimaki ɗan uwanka, taimake ni in taimake ka, sai ka ga an ci gaba, ƙasa ta ci gaba. A hana kowa zaman banza, daidai da mata a cikin gidaje a sama musu sana'ar da za su yi. Yaro in yau aka haife shi a sama mai sana'ar da za shi idan ya fara wayo, ya fara mallakar hankalin kanshi. Zai je makaranta. Sannan cikin makarantun nan kuma ya kamata a rinƙa koyar da sana'o'i a cikin makarantun. Ba wai kawai ai ta karatu ɗaya zuza ba, babu wani, ba wani abu da ake duk abin da ya kawo mutuwar ƙwaƙwalen mu kenan mu mutanen 'yan Afirka. Saboda Faransa ta hana mu a yi wani abu a cikin makarantun nan wanda zai kawo ci gaba. Yanzu in ka duba makarantun ƙasashen da aka ci gaba za ka ga makarantun ne ana koyar da ayyukan yi a cikin makarantun ne. Bayan karatun za a zo a koya muku ayyukan yi. So ya kamata mu ma a cikin ƙasashen mu a hidimun da wannan tsarin da za a rinƙa koyar da ɗalibai ayyukan yi a cikin makarantun ne. Idan akwai ayyukan yi a cikin makarantun ne ana yi, an zo an koya muku karatu sannan za a zo a koya muku shi practical.
A zo a koya muku shi ga yadda ake shi a aikace. So insha Allahu za a samu ci gaba, za a samu yadda ake so in Allah da ƙasa za ta ɗaukaka. Kuma kiranmu na gaba akan kuɗinmu na ƙasashenmu na AES. Shugabannin mu su yi ƙoƙari su hiddo mun da kuɗinmu na kanmu. Sefan nan mu yarda 'yar banza mu huta, mu yarda 'yar banza mu huta, mu yarda 'yar banza mu huta da kuja, da ƙuda ake cewa ko? Ka yarda ƙashi ka huta da ƙuda. So su yi wani muna wannan ƙoƙari, don Allah su yi ƙoƙarin cikin 'yan watanni su hiddo mana kuɗaɗen mu na wanda za mu aiki su na Sahel. Ba ruwanmu da sefa mu yanzu, sefa kawai a bar mu Faransa tsiyarta. Duk wasu ƙudurori da ake da su tsakaninmu da Faransa, wasu yarjejeniyoyi duka a katse su, ba mu buƙatar komi tsakaninmu da Faransa. Daga nan har duniya ta tashi, Faransa in dai ta dawo Nijar sunan za ta dawo da diplomasiya, ba mu buƙata. Ta ajiye ambassade ɗinta, ba mu buƙatar ta. Ta hita kenan har abada, insha Allah ba za ta dawo ba. In dai sai an nemi zaɓin talakawa za a dawo daga Faransa, Faransa ba za ta sake dawowa Nijar ba. Muna kuma muna kira ga duk 'yan Nijar, ga duk shugabanninmu na Nijar cewa duk wata doka da ko wata yarjejeniya da aka tsakaninmu da Faransa yanzu a yi ƙoƙari a katse ta. Ba ma buƙatar. Sannan duk wasu ma'adanai namu da Faransa take haƙa a tsayar da ita, muna so a ɗauke su a ba masu ƙasashen da suke so su ga ci gabanmu. Sannan duk abin da za mu sayar a duniya mu sayar ma ƙasashen da suke so su ga ci gabanmu, ba Faransa ba munafuka azzaluma. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ƙasashenmu, ya ɗaukaka shugabanninmu, ya ƙara musu lafiyar nisan kwana da imani da albarka. Allah Ubangiji ya ƙara musu tausayin talakawa da son al'ummarsu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai. Ya Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasashenmu. Allah ka ba mu abin da muke nema mai albarka, mu koma gida lafiya wajen iyalanmu. Mu ma mu koma cikin ƙasarmu, mu gina ƙasarmu da sana'o'i da noma da kiwo da abubuwan da suka dace a yi na ci gaban ƙasa insha Allah. Haza wassalam. Bisalam. 'Yan Nijar, ina muku fatan alkhairi. Allah ya taimake mu.